Professor Bashir Kurfi. Aka kama shi, ya yi magana akan cewa 'yan bindigan jihar Katsina akwai wanda gwamnatin jihar Katsina ta biya musu kuɗaɗe suka je aikin haji. Saboda haka bai kamata a yi haka ba, sai aka kama shi. To, waɗannan 'yan bindigan bayan sun dawo daga aikin haji sun sauka a airport ɗin Katsina, kuma hukumar tsaro ta kama su da ankwa aka fito da su. To, ya tabbatar da magana shi ko bai tabbatar ba? Amma an kama shi, an kai shi kotu, an ƙi ba da belin shi, an ce a wuce da shi gidan yari. Abin da nake so gwamnoni su sani shine a yanzu da kuma al'ummar ƙasa, a yanzu a irin wannan hali da ba su da 'yan sanda, suna amfani da magistrate na kotuna, wasu su suka ɗauke su aiki, wasu kuma za su sa masu gidansu su musu magana, suna irin wannan kama karya, ina ga a ce kuma su suke da 'yan sandan da za su kai mutum a yi prosecuting ɗinsa. Wallahi 'yan sandan jihohi ba alhairi ba ne, ba za mu fasa faɗin wannan ba, kuma ba za mu fasa sukan yin wannan 'yan sandan jihohi ba, domin ba zai haifan mu da al'umma alhairi ba. Kuma gwamnoni su sani wannan kamawa ne, ɗaurawa ne, kamar yadda aka mashi Professor Bashir Kurfi, ba zai hana gaskiya ta faɗu ba, ba zai hana a faɗi gaskiya ba. Ni shi Professor Bashir Kurfi na ganin rabon da na gan shi fuska da fuska zai kai shekara 10. Amma na san shi wurin shekara 30, don wurin 96-97 na karantar da wata daga cikin ƴaƴan da wasu daga cikin ƴaƴan shi. Na iya tuna ko akwai wata ko Intisar ko wani abu haka dai lokacin a Kongo. Na karantar da su Islamiyya, na karantar da su Arabic kenan ko? To, amma gaskiya in ta zo ba ana magana akan wanda kake so ko baka so ko ka sani ko baka sani ba. Ya kamata gwamnoni su kiyayi irin wannan abu, musamman kuma gwamnonin da suke da wani abu na darasi a kansu. Jihar Katsina, kamar shi gwamnan Katsina a matsayin shi na jikan sarkin Katsina Dikko, ai ya san yadda Allah ya yi, Allah ya ba Dikko sarautar Katsina. From nowhere Allah ya ɗauko shi ya bashi, don haka Allah ya shirya. Ya kamata su ringa kallon darasi na abubuwan da yake faruwa a baya. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Wallahi idan mutum ya ce zai tsaya akan kare ƙarya ko yaƙi da mai gaya mishi gaskiya, to zai kashe kanshi, zai rusa kanshi, kuma zai hana kanshi samun ɗanɗanon nasara a gaba. Lokacin da General Abacha ya rasu a 1998, gwamnan Kaduna na yanzu, da girma gwamnan Kaduna na yanzu, Sanata Uba Sani, yana kulle, an kama shi. Ya kai wurin kwana 50 da wani abu ko wata 2 a lokacin yana tsare. Yau shine gwamnan Kaduna. Waɗanda suka sa aka kama shi a lokacin yanzu shine sama da su. In suna raye su suke neman taimakon shi, ba shi ke neman taimakon su ba. Obasanjo har ranar da za a yanke mai hukuncin kisa ya sani. Allah ya fito da shi daga gidan yari ya ba shi shugabancin ƙasa. To ya kamata ya zamanto darasi ga duk wani wanda ke gwamna, musamman Katsina. Kuma musamman shi gwamnan Katsina ma da Allah ya sa yana da alaƙa da gidan Yar'adua. Duk abin da Janar Shehu zai zama shugaban ƙasa ya yi.